Amma dai akwai fargaba, Allah ya kiyaye mu. Wannan kenan. Sannan yan uwa, zan so ne magana kaɗan dangane da abin da ya faru a Kano na zaman da aka yi na muƙabala da shi wannan mutumi wanda ya faɗi maganganun ƙazanta dangane da zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dangane da sahabbai. Haƙiƙa dama abin da malamanmu suke tsoro, wato abin da malamanmu suka ji a kiyaye na mutuncin annabi, kalmomi ne waɗanda ko ordinary musulmi aka zauna aka ce wai an ci mutuncinsa da su, kuma ana so a yi zaman tantancewa cewa laifin nan da gaske ya aikata ko bai aikata ba. Ƙazantar da aka gogawa ordinary musulmi da wannan kalmomi na batsa, da gaske ne ko ƙarya ne, ba yau musulmin adalci ba, inda musulmin kirki mumini ne. Jama'a, yau a ce wai mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya zama abin shakkan da sai an zauna an tantance a faɗa a ce ya faɗa. Wato na tabbata wannan da shekaru da yawa ne bayan zamanin daulolin musulunci, ba wanda zai annabi wannan bakar magana a zauna da shi. Ba a taɓa zama da mai zagin manzon Allah ba, ko cewa shi ba haka ya gani ba, ba a zama da shi. Amma wannan abin takaici ya faru a zamanin da tunda ba daular musulunci ba ne, daula ce ta demokradiyya. Amma ko demokradiyyar ba ta ba da daman ka ci mutuncin ordinary ɗan ƙasa ba, barantana abin da 'yan ƙasa miliyoyi suka ɗauka a bakacin rai da mutuwa shine zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kalmomin ma a ce ana maimaita su a social media, wallahi wannan malamai suka guda suka ce, waɗanda suka ce zaman ma bayi da amfani a zauna da me zagin annabi. In wata matsala ta ilimi ya kawo, bismillah, amma zagin manzon Allah yanzu haka in ka buɗe social media, in ka ga baƙaƙen maganganun da ya faɗa waɗanda kafofin yaɗa labarai na duniya ke maimaitawa cewa ya kasa kawo inda aka ce wa annabi kaza, a faɗi ƙazanta. Ma'ana da ba a zauna da shi ba, ko yiwuwan yana da gaskiya kenan a wannan baƙaƙen maganganu da ya gaya manzon Allah. Wannan akwai cin mutunci da yake irin wannan. Wallahi yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wallahi Allah baya yafi taɓa annabinsa, yakan ɗaga kai akan komai, amma kan annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ko abincinsa ka zaga ba shi ba, wallahi sai Allah ya tsine, sai ka halaka kenan. Kuma inda a daular musulunci ne hukunci kisa ne ake mutu. Abincin da yake ci yake sha'awa, ka zagi abincin bayan ka sani, ko a wannan ba za a barka ba. Barantana kuma a ce wai zatin jikinsa ko akhlaq nasa ko mu'amalarsa. Yan uwa, wannan ba ƙaramin abin tsoro ba ne. Yanzu in ka buɗe, in ka ga kalmomin da ake nanatawa ya faɗa cewa ya kasa tabbatar da wannan kalmomin, to maimaita kalmomin ma cin mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba daɗin ji ne da su ba, bai kamata ba. Ƙasa da ƙasa da sama ba za ta iya ɗaukan a zagi annabi ba. An ta cewa waɗansu suna nan suna cewa Allah uku a Kano da sunan Kiristoci ne a Najeriya ko ina, waɗansu suna cewa kaza, amma duk wannan bai zama ba shine wani abu ba, saboda an san inda suke dama. Amma taɓa zatin manzon Allah ba a yafe wa mai sallah da mara sallah kowane ne. Yanzu waɗanda suka zagi annabi a baya, waɗanda ba musulmi ba sallallahu alaihi wasallama, tun dai da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam har magana da nake yi, wallahi ba taɓa masa zagin da aka masa wannan mutum ya masa a Kano ba. Tun da aka aiko annabi Muhammad, kafiran da suka zo da shi a Makka ba su zage shi wannan zagin ba. Munafukan da suka tsane shi a Madina ba su taɓa zargin sa da wannan kalmomi na batsa da wannan mutumin ke faɗi ba. Maƙiyansa ne ko munafukan Yahudawan Madina ba su taɓa zagin sa da wannan zagi ba. Sai ya wani ya bayyana ya ce dukkan riwayan hadisan nan haka kazantan suke nufi, kuma a bari matasa suna ta bin sa akan wannan, wai jihadi zai dangi tabbatar cewa an zagi annabi. Ba taɓa jin zagin ba sai yau shi ya gane zagi ne. Wallahi tallahi wannan duk masoyin annabi an cuce shi. Wallahi mu dai an cuce mu, an cuce mu, an cuce mu. Jin wannan kalmomi dangane da annabi ba taɓa cutan mu kamar yadda aka yi na wannan ba. Wallahi ba abin da za ka gaya mana ya ƙona mana rai Da iyayenmu ka kira ɗaiɗaiku ka zaga, wallahi ranmu ba zai ɓaci yadda ya ɓaci kan manzon Allah ba ko kusa ma, dan ba abin da yake annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye, Allah ka raya mu, ka kashe mu, ka tashi mu da son manzon Allah. Allah ya kaɗe wannan fitina. Kalmomin ma da maimaita su social media, wai ya giya annabi kalma kaza amma ya kasa nuna. To maimaita kalmar fa, ba a taɓa bakar magana irin wannan ba. Jama'a a kiyaye, wallahi a kiyaye. Allah ya sauke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir lak bil haqq